Makiyan arewa, makiya wannan al'umma ba su san irin wannan addu'a. Wallahi akwai waɗanda inda zaka tambaye su yau da a ce Bello Turji an kashe shi da a ce an kashe Murtala Asada, wai muku, wallahi za su ce a kashe Murtala Asada. To ku ɗaga hannu mu isuwa.
Idan ka samu mafi yawan mutanen ƙauye da ake wannan fitina, in dai mutumin da ke ƙauye ne inda fitinar take, idan ka ce a sulhu, zai ce a yi, ya dai samu dama ya noma, ya kiwo, ya zauna lafiya.
Babu wani mai hankali da zai iya yarda a sulhu tsakanin ɓangarori guda biyu da suka sami saɓani. Misali, yaƙi ne ake tsakanin ƙabilu guda biyu, ko kuwa yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa, ko kuwa yaƙi ne tsakanin 'yan uwa mutum da mutum, ko kuwa yaƙi ne tsakanin wasu maƙiya waɗanda suke adawa da juna. Duk mai hankali ya san cewa sulhu yana kashe wutar fitina. Sai dai a duk lokacin da kaga wani ya dage ya ce bai yarda da sulhu ba, ka bincika za ka samu ɗayan biyun nan: ko dai an taɓa yin sulhun ba a cika alkawari ba, duba da yaudara da ake yawan yi a cikin sulhun yasa yake jajircewa yake cewa bai amince da a yi sulhu ba, ko kuma a'a, tun tashin farko an zalunci wanda aka riga aka zalunta, sai ga an gina sulhun ba bisa doro na adalci ba. Misali, za a yi sulhu akan ba a dawo masa da haƙƙinsa da aka zalunta ba, tare da wanda ya zalunce shi zai ci gaba da rayuwa, ta iya ma yana ɗauke da makamansa wanda yake aikata ayyukan ta'addanci da su. To fa wannan shine abin da ya haifar da babban saɓani tsakanin masu cewa ai sulhu da wanda suke cewa ba su yarda ai sulhu ba a Najeriya, shine yin sulhu ba bisa turba ta gaskiya ba. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi tsokaci game da batun sulhu da yadda waɗanda ake ta'addanci a yankunan suke rayuwa cikin mawuyancin hali. Yana mai isharar da cewa su da suka san irin bala'in da suke ciki, su suna murna idan aka ce a yi sulhu, wanda yake cewa kada a yi sulhu a nesa yake. Kamar yadda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna din ya tsokaci game da Kiristan da ya jagoranci kashe musulmai sama da mutum 60 a jihar Kaduna, kuma yanzu aka fito wai ana so gwamnatin jihar Kaduna ta yafe masa. Da zarar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya kammala bayanin sa game da batun sulhu da halin da 'yan arewa ke ciki na matsi da mugun yanayi game da matsalar tsaro da kuma wannan batu na wannan ɗan ta'adda da ya kashe mutane sama da mutum 60 a jihar Kaduna, kai tsaye za ku ji jawabin Sheikh Murtaza Asada, inda ya fatattaki batun sulhu tare da bankaɗa da tonon asiri game da makircin da ake shiryawa domin samawa 'yan ta'adda mafita.
'Yan bindiga, don Allah, da addu'a da surutu me muka fi? Eh? A ina kasancewa an zo an taru a masallaci, ko da Alƙur'ani mu karanta, ko Suratul Fatiha mu karanta, mu ce, "Ya Allah, muna kamun kafa da wannan karatun na Suratul Fatiha da muka yi, Allah ka yaye mana wannan masifa." Ban ce ba a yi ba, amma nadir ka samu, sai ɗai ɗai. Mun fi surutu a social media. Da wani zai fito ya faɗi wata magana, wani yana cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda, wani yana ganin kada a yi sulhu. Wannan fahimta ce, wannan ma fahimta ce. To idan na saba maka a fahimta, ba tikiti ba ne aka baka na ka zage ni ka ci mutunci na. A'a, ka saurare ni ka ga meye nake so in isar maka. Jama'a, mun gane wannan? Ta yiwu akwai abin da na sani akan matsalar wanda kai baka sani ba. Ta yiwu akwai abin da ka sani akan matsalar wanda ni ban sani ba. A yanzu da muke magana, idan ka samu mafi yawan mutanen ƙauye da ake wannan fitina, in dai mutumin da ke ƙauye ne inda fitinar take, idan ka ce a sulhu, zai ce a yi, ya dai samu dama ya noma, ya kiwo, ya zauna lafiya. Shi mutumin birni yana kada a yi, a ci gaba da bala'i. To ai shi ba a gidansa ake yi ba, ba gidansa ake, ko ba haka ba? A ina ke abin nan? Mafi yawan wanda suke cutatuwa da bandit ɗan ina ne? Ɗan ƙauye ne. Ɗan birni ya ma san ana yi. Wani lokaci na ba da shawarar nan, sai wani ya kira ni, "Wannan shawara da kake bada." Na ce, "Ai shawara ce, ana iya ɗauka, ana iya ajewa." Duk local government da ake fama da bandit, su kwaso 'ya'yansu da matansu gaba ɗaya su dawo gidan gwamna su zauna, dan nan ke da tsaro. An gane ai? Gidan gwamna gidan babansa ne? Gada yayi? Mutanen nan dai da kake ganin ana kashewa, ka bar su ana kashe su, ai gidansu ne. Ruwan da kake amfana da shi a gidan kuɗinsu ne. Duk abin da ka gani an siya gidan kuɗinsu ne, ba naka ba ne, kuma ba ka da wata cancanta, ba abin da ka fi su. Don haka idan al'umma suka haɗa kai da su da 'ya'yansu da matansu da kowa, su tattaro gaba ɗaya duk inda ake fama da bandit da wannan fitinan 'yan bindiga, su kwaso su dawo gidan gwamnan jihar su, su ce nan ne yake da tsaro, nan ke da jami'an tsaro, mu mun dawo nan don mu tsira. To daga nan za a fara neman yadda za a yi, ko ba haka ba?
Idan suna buƙatar zuwa bayi, su je bayi, su je bayin gwamna. In dai gwamnan ɗan arziki ne, bai koran al'ummarsa, sai dai idan ɗan tsiya ne. A ƙwarai kuwa, in dai ɗan arziki ne, to bai son abin da zai ji wa al'ummarsa rauni ko da kan kumba, in dai ɗan arziki ne. To don haka duk wanda yake jin fitsari ya je bayin gwamna. Bayi ne namu, mu da shi duk tare, ba wanda ya fi wani a kai. Wanda yake jin bayan gida ya je nan. Wallahi ina gaya muku, da kanshi zai nemi wayya za a yi. Amma inda suke suna nesa, abu ɗaya ne ake kai musu a tsare, shine akwatin zaɓe. Idan aka kai akwatin zaɓe, kamar yaƙi da jami'an tsaro. Abinda zai baka mamaki, a Najeriya ne kawai za a yi zaɓe a jiha a ce an kai 'yan sanda 130,000, 150,000, saboda zaɓen jiha guda. A dama ana da 'yan sanda 150,000, to kamata ya daga zaɓen nan su wuce daji, ko ba haka ba? Akwai fa local government ɗin da ba ta da police ko ɗaya a Najeriya. Local government ba police, babu. Haka ake. Bare ƙauye ba police station, ba komi. Za ka dole azzalumai su ci karensu ba babbaka. Kuma wallahi ranar tashin alƙiyama Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, zai yi tambaya. Kuma tambaya ba irin wadda za ka yi ƙarya ba, a'a, ka dai shirya abin da za ka faɗa karɓaɓɓe in kana da shi. In ko ba ka da shi, to ka san abin yi. To kaji, mu kuma da abin yake samun mu, abin yake faruwa da mu, mu shiga cikin hankalinmu. Muna da makamin da ba mai iya ƙwace mana, shine bakinmu da imaninmu. Makami ne Allah ya bamu, bakinmu da imaninmu. Akwai wanda ya ce kada mu yi addu'a? Akwai wanda ya hana ka addu'a? Amma ba ita muke ba, sai gulma a social media. Ga mu musamman Hausa Fulani, mafi yawan lokaci ba mu da kan gado. Abinda bai cancanta mu yi magana a kai ba, bai shafe mu ba, shi za ka ga muna magana. Wai wata 'yan wasan Hausa ta kafe hotunan 'yan wasan Hausa ko wane ne, sai bata kafa hoton wani ba daga ciki. Wai wannan ne ya zama topic ake tattaunawa saboda rashin aikin yi. Eh, a yanzu bari ba mu ɗan ƙaramin misali. Wancan mutumin da kotu ta yanke masa hukuncin kisa, wani wane ne, Victor wane ne, Zidane, ida duk kun gani, wanda ya yi jagoranci aka kashe musulmi sama da 60, kusan mutum 66. Jami'an tsaro suka kama shi, kotu ta yi bincike har ta same shi da laifi. Wani wane ne, Zidane, a yankin ƙaramar hukumar Kajuru. Kotu ta kama shi da laifi, an yanke masa hukuncin kisa, za a hanging ɗinsa kamar yadda kotu ta yanke hukunci. Ai kaga alƙali ba jahili bane, 'yan sanda ai ba jahilai bane, lauyoyi ai ba jahilai bane. Kai ka san ba ƙaramin matakai aka bi ba a cikin tun 2018 zuwa yanzu. Bayan an yanke masa hukunci, saboda son zuciya na 'yan uwansa, yanzu ko ina a social media suna ta kiraye-kiraye, suna ta tagging mutane, suna ta maganganu akan cewa lallai mutumin nan zaluntarsa za a yi, za a kashe shi ne don ya yi self defense. Wai self defense ne yake yi, don haka nan ma a shigo a taimake shi a ƙwace shi da sauransu. Kar ku manta, waɗanda suka kashe General Alkali, sama da lauya fa, sama da lauya 100 voluntarily suka ba da kansu don su ƙwaci mutanensu da suka kashe general na soja. Wani lokaci ka ce Najeriya ƙasar banza ce. Mutum tun yana matashi, tun yana matashi ya ba da ran shi da komi ga ƙasa, ya shekara 35 yana wa ƙasa wahala, rana ɗaya wasu 'yan iskan gari su kashe shi, kuma a ƙyale su su tafi a banza. Magana kenan. Kuma ka ce wai ta'addanci ba zai yaɗu a ƙasar nan ba? Ai wallahi ƙarya muke. Wallahi mu mun san ƙasar nan in kaga ta zauna lafiya, sai ranar da muka dawo za mu yi aiki da hankalinmu, mu aje son zuciya. Ko musulmi ne ya kashe mutum aka kama shi, kada wanda ya cece shi, kuma kada wanda ya yi kira a ɗaga masa. Idan Kirista ne, kada wanda ya cece shi, kada wanda ya kira a ɗaga masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ceton azzalumai.
Lokacin da wata ta yi sata za a yanke hannu, aka turo mutumin da Annabi ya fi ƙauna ya zo wa Annabi magana ko za a ɗaga mata. Annabi ya ce, "A tashfa'u fi haddin min hududillah?" Annabi ya maganganu masu tsauri, ya ce, "Wallahi da Fatima ‘yar Muhammad za ta yi sata, sai na yanke hannunta. Da za ta yi sata," ya ce, "da na yanke hannunta." A yau fa a Najeriya kawai in ka tanadi ɗan midiya, to kai kake da gaskiya. Tambaya a nan shine, mutumin nan da ya kashe ko ya jagoranci aka kashe sama da mutum 60, ai mutanen da aka kashe ko ba komi ‘yan uwanmu ne musulmi. Ba ku jin Turanci ne? Tambaya ce, don Allah, ba ku jin Turanci? Ba ku iya rubutu ba ku? Ba sai ka zage su ba, ka yi rubutu, a bar kotu ta yi abin da ya dace, a bar gwamnati ta yi abin da ya dace. Gwamna, kada ka yadda a sa maka pressure. Idan ƙasa ba doka, ba ta zama lafiya. Ku yi rubutu salo daban-daban cewa waɗanda aka kashe ma mazaje, matan nan suna kuka, suna neman haƙƙinsu har yau a kansa. Ba komi ake faɗa ba. Da na gaya mana wasu abubuwa daga cikin abin da mutumin ne yake yi. A yau akwai mazajen da wannan mutum ya zama dalilin cire musu mazakuta. In ya kama mutum sai ya sa a cire mazakutarsa, sai a ƙyale shi haka nan. Suna baƙin cikin haihuwar da muke yi. Ka je in kana son gaskiya, ai akwai mutanen da 'yan kasuwar magani ɗin, 'yan ƙaramar hukumar Kajuru ɗin, a je a ji ta bakin su mana, ko su dan ba su da midiya. Amma ni ba laifinsu nake gani ba, su masu kare ɗan uwansu. Mu ba mu da baki? Ina ƙungiyoyin musulmi? Ko sai zagin juna? Ko ba haka ba? Mu ta zagin juna, ga inda ya kamata mu yi magana. Mu gyara, wallahi mu gyara. Inda ya dace mu yi addu'a, mu yi addu'a. Inda ya dace mu yi aiki, mu yi aiki. Inda ya kamata mu tsaya, mu tsaya. Amma kada mu zama kawai ga mu nan kamar taron tsintsiya ba shara, wanda wannan shine halin da muke samun kanmu a ciki. Ba daidai ba ne. A yau fa professor yana iya magana a media mu ce ƙarya yake. Professor akan abin da ya shafi tattalin arziki ya fito ya yi bayani a ilmance a Najeriya, a samu mai yankan rake a bakin hanya wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ya ƙaryata professor, kuma shi kenan ya ƙaryato. Haka ne mana, duk zaman da wancan ya aji a banza yake. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba doka, ba kan gado. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka sa mu daina irin waɗannan halaye marasa kyau. Babu abin da yake min baƙin ciki a duniya wallahi irin in farka bacci in duba wayata in ga an kashe wani mutum. Kai ma kana son ranka ko? Ni dai a nan Najeriya a yanzu ba ni da wata damuwa da tafi damuna irin yadda ake kashe ɗan adam. Ba abin da yake damuna irin wannan. In wayi gari in ga an kashe mutane, kuma shi kenan ba abin da za a yi, sai dai jarida ta faɗa, gidan talabishin ya faɗa, a yi labarai a wuce kamar yadda aka saba. Shi yasa aka yi rubutu, aka yi report, 2025 kadai an kashe sama da mutum 600,000 a Najeriya a 2025 kadai. Sannan a cikin 600,000 nan, 90% from northern Nigeria. 90% from northern Nigeria. Wannan abu ne da ya kamata a shiru a kai. Akwai yankin da ka isa ka kashe mutanensa haka ya ƙyale ka, ya yi shiru? Ka duba, mutum ɗaya ne fa ya je mana ƙarya wai ana genocide, kuma aka ɗauka tun da mahaukata ya gaya mawa, ba masu hankali ne ba. Wanda idan aka ce za a faɗo irin wannan abubuwan da ake mana, zai ma faɗo ne? Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ya ku ƴan uwa, duk yadda aka kai aka komo, mu tsaya kan addu'o'i. Annabi sallallahu
Lahiya. Ƙarshen abin da zan yi shine isharar da ni saba yi muna. Al'umma, kakku kakku ƙosa, Allah ba zai ƙosa da ku ba sai in kun ƙosa, wato addu'a ibada ta. Ku tashi ku yi ta jefa bama-bamai na addu'a, ku yi ta huɗa ma Allah, Allah kai ɗaya ka iya gyara Najeriya, Allah ka gyara mana Najeriya. Musibu na nan ana kashin bayan Allah, jami'an tsaro suna ƙoƙari wasu wurare, muna yaba ma ƙoƙarin su kuma muna addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su nasara ga waɗannan 'yan ta'adda, amma duk da haka kuma sai kun tashi.
Wato mumini, wato riko da sababi wajibi na, ba daidai na kawai a ce a dai addu'a. Inda addu'a dai aka yi a kwanta, wallahi da manzo Allah bai hita ya gumurzo da kafirai ba. Don haka tunda manzo Allah ya isti'idadi, ku diba lokacin da za a yi fatahu Makka, annabi ya zo saye da hullar kwano, tare da cewa annabi ya san Allah ya yi mai alƙawalin zai tsare shi da duk abin da zai faruwa, amma annabi ya riko da sababi don ya koya muna ba daidai na a ce gidanka babu wani makami ba. Wallahi duk mutumin arewa ya kamata a ce mafi ƙarancin abin da ya mallaka ya sai makami. Saboda ni, saboda yan ta'adda na suna tai muna kashi na da gangan. Shekaran jiya nika faɗa muku an zo Neja an kewaye kasuwa, an kewaye mutane, an yanke mutum 41. Har yanzu ba wani abu da gwamnatin tarayya ta yi, ba wani abu da zaka ce gwamnatoci da na jihohin da na tarayya baka iya nuna wani hoɓɓasa. Tsakaninku da Allah, inda za a je kudancin Najeriya a kewaye mutum 43 a kashe su, ya kaka tsammanin gwamnati? Kila har shugaban ƙasa ya sheƙa ya ta yi. Amma halin da muke ciki ba a damu ba. Kuma 'yan arewa, ku dawo ku samu haɗin kai, ku dawo ku nuna ma al'umma ku kuna ƙaunarta. Ba za ku nuna ba sai lokacin zaɓe. Shi yasa nika mamakin wanda zai tawa ya tallata muku, wai ya ce muku wai ku zaɓe kaza, ku zaɓe ba kashi ɗaya mutane za su bashi. Yanzu mutanen arewa akwai abin da suka buƙata kamar tsaro? To 'yan ta'addan nan saboda sun san ba a komi, sun yi ma mutane wancan abin, haka sun ka koma shekaran jiya ranar Juma'a har yanzu cikin Neja, Borgu Local Government, sun ha koma sun ka isku wasu mutane sun ka kashe kamar sun kashe kaji. Don Allah haka za mu yi ta zama? Wallahi abin da ya kamata kowa ya tashi, kowane ƙauye, duk wanda ya san yana arewacin Najeriya, ku haɗa kanku ƙauyuka, ku sai makamai, ku bar jiran sai 'yan ta'adda sun taho. Duk inda kun ka ji ga wani ɗan ta'adda, ku zo ku gama da shi. Na taɓa ba ku labarin wata huɗuba mai ƙayatarwa da Aliyu ɗan Abu Talib yayi da an ka zo garin Ambar an ka kashe Hassanul Bakari, yana gwamna a wannan wurin, an kai raping ɗin mata, an ka cire musu awarwaro, an ka cire musu gwalagwalai, an kai komi. Bayan sun juya ba a yi musu komi ba, wato ran Ali ibn Abi Talib ya ɓaci. Shi ne yake cewa sun man sarrafa wafirin ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa bashalikum an haqqikum wa qum halakum hina sirtum darajan yurma yugaru alaikum wala tujirun. Yace sun zo sun yi raping ɗin mata, sun kashe mutane irin wanda su Ado Aleru kai yanzu arewacin Najeriya, irin wanda su Bello Turji kai, irin wanda su Dogo Gide kai. Su zo su yi raping ɗin mata, su yanke mutane, su yi ta'addanci. Bayan sun gama a samu wasu makiyan Allah wai da sunan manyan arewa, wai su ce wai a kira su a yi musu abin da suka so. Tsakaninku da Allah, yanzu in akwai uban wani cikin mu, cikin mutanen ga 40 da an ka girma an ka yanke, in wani ya ce a kira waɗanda sun ka yanke su a yi musu abin da aka so a zauna lafiya, bai ɗauka mai mari? Shi na Ali ibn Abi Talib ya ce sun man sarafu wafirin, sun ka juya lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wani mutum guda da an kawa miki, kamar yadda abin da yan ta'adda kai yanzu, su zo su yi gayya su kashe ku, ba a kama kowa ba, ba a kashe kowa ba. Ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba. Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha azaban, da za a samu wani mutum musulmi ya mutu don jin wannan labari asafan, saboda jin bakin ciki, a ce mutanen da an ka yanke Neja mutum 43, wani musulmi zuciya ta ta hoshe saboda bakin ciki, ma kana bihi maluman, bai za abin zargi ba, bal kana indi jadir, abin da shi a daidai. Ali ibn Abi Talib yake cewa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda ƴan ta'adda ga bannasu. Ku diba wasu bannata suka yi, amma sun kashe, dole sai sun ga baya gare mu, su kashe 10, su kashe 20, su kashe 30, shekara da shekaru kullum muna huda ayi ƙoƙari a ga bayan ƴan ta'adda. Wasu na can suna ƙoƙarin cewa ba su yadda a yaƙe su ba, ƴan uwansu na. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim. Shine Allah ka zaburar da sahabban manzo Allah, yana ta in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi, in su Bello Turji sun halbe ku, akwai zahi, akwai radadi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna sa rai a wurin Allah abin da ba su sa rai, don ku kun san annabi ya ce duk wanda ya mutu wurin kare dukiya ta yayi shahada. Magana wai ka zauna waɗanda 'yan siyasa suna yi makare, yanzu akwai wani arewa da bai san waɗanda 'yan siyasa makaryata ba? Wallahi zaɓen 2027 ya yi muhimmanci gare su sama da zaman lafiya arewacin Najeriya. Shi yasa kaga ana kashe mu ba a komi. Don haka Ali ibn Abi Talib yake cewa da mutum musulmi zai mutu bayan jin wannan labari saboda bakin ciki, wannan bai zan abin zargi ba, barka na indi jadid. Fa wa ajaba min jiddi haula fi ba'd wa fashalikum an haqqikum, da wato kun bar haƙƙin ku, abin da ma ya kamata a ce kun kiyaye wa kanku ba ku kiyaye ba. Ma'ana shine wa fashalikum an haqqikum fa qub halakum hina sirtum gararan yurma, tirra ku da kun ka zama abin koyon halbi. Kamar ka ce duk wanda ya so bindiga da musulman arewacin Najeriya yake gwadawa, kun zama ga kunan ba abin da mun ka iya arewa sai ta'aziyya. Iya ga je wai muna juyayi juyayi, an ka ce kai Wallahi kowa ya tashi ya sai makami. Magana yanzu abin da zai baku mamaki, na sha faɗa muku, don Allah jami'an tsaro in sun kai gumurzo wani lokaci ana kama 'yan ta'adda ko ba a kamuwa? To missa ba ku ji an hukunta 'yan ta'adda? Sai dai ku ji jami'an tsaro sun yi hira da ɗan ta'adda, mutum nawa kashe? Ya ce mutum 20. Mutum nawa kashe? Mutum 10. Ƙarfe nawa a gare ka? Kaza. Ya faɗi bindigogi ne, ba ka koma jin komi, ba a hukunta su kotu. Yaya aka yi musu? Wasu manya akwai da kabi ƙarƙashin ƙasa suna sa a sake su. Muna roƙon Allah shi kare waɗannan manya. Muna roƙon Allah shi kare irin waɗannan manya. Abin da ya kamata ku sani, hatta sulhun da aka cewa a yi da waɗannan 'yan ta'addar, za ka gano akwai ƙabilanci, akwai son rai ciki. Missa sai a ce 'yan ta'adda arewacin Najeriya za a yi sulhu, amma ba a sulhu da kowa sai irin su Bello Turji. Ma'ana ba a sulhu da 'yan Ansaru. In ka tambaya saboda ni, sai a ce wai su aƙida ta gare su ta addini, waɗan kuma ba addini na ba. Kuma wallahi ba mai iya nuna ma wannan cikin littafi. Ashe missa wasu manyan banza annan ba su yadda a yaƙi waɗannan mutane ba. Mutanen nan sun ɓata ma addinin musulunci suna, sun ci amanar al'umma, sun zalunci maza, sun zalunci mata. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme ma waɗannan mutane gindi, Allah kai ka karewa, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai taimakon waɗannan 'yan ta'adda, ko da ƙarfi ne, ko da mulki ne, ko da gudunmuwa ce, Allah ka san inda aka karewa, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙari wurin ganin an kawo zaman lafiya ga wannan al'umma, ya Allah, ko ina yake Allah ka taimake shi. Ya Allah, ko ina yake Allah ka ƙarfafa shi. Ya Allah, muna roƙonka kai ka kawo zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dammi mu'minin la akabbahum Allah fi nar." Manzon Allah ya ce da halittun sama da halittun ƙasa za su yi tarayya akan jinin mumini guda, la akabbahum Allah fi nar, da Allah ya jicce su a cikin wuta. Mutum guda ba biyu ba, ballantana a zo a cimma gari a kewaye, a kama na kamawa, a shiga da su daji. Wai muna nan zaune ba mu damu ba, kawai abin da mun ka iya kawai mu dan yi rubutu mu ce wa yau jiha kaza suna cikin matsala, local government kaza tana cikin matsala. To wanda zai hin baka bakin ciki shine wanda ka fafatuka cewa wai zalunta su an kai. Tsakaninku da Allah, yanzu wanda ka cewa zalunta su Bello Turji an kai, ya ci amana al'umma arewa ko da ci amana al'umma ba? Ku to ku haɗa mana wai zalunci su Bello Turji. Abin da ya kamata ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai na rututu, hadisai ingantacci waɗanda manzon Allah ya ta zaburar da mu cewa duk wanda aka kashe kariyar dukiya ta yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wallahi da a zo a sallama ma a yi raping ɗin ɗiyarka, a kama matarka, a tahi da ita, wallahi gara ka mutu ka yi shahada. Kuna fahimta? Gara a ce ka mutu wannan wurin lokacin ka yi shahada. Allah ya ji kan Ibn Hazm. Ibn Hazm az-Zahiri yana shajja'a mutane, yana shajja'a kai ne, yake cewa: "Alzamu atrafa suburi mujahidan li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri." Wato yake cewa: "Wa alzamu atrafa suguri mujahidan", ina lizimtar iyakoki na gari, mujahidan, ina mai jihadi. Kun jiya wace garuruwa jihadi na, kowa ya zama dan sa kai, ku wace garuruwan ku, kakku bari kowa ya zo ya muku ta'addanci. In kun kama dan ta'adda ku kashe shi. In wani ya tambaya ku ce mai dan ba a yi raping ɗin uwarka na ba. Duk ya ce muku ya in kun kama ku faɗa mana wace hukuma za a ba wanda sun kai ku yi. Allah ya ba da dama: "Fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Duk wanda kuka kama, wallahi ka ku tsaya jiran kowa, ku yanke shege. Ku yi hankuri in na ce ku yanke shege, wani na cewa yayi zagi, ba zagi na ba. Abin da ya kamata ku sani cewa zuciyar mumini musulmi, abin da ake so ya zama yana jin cewa wallahi mutuwa ta hiya kaskanta. Mutuwa ga mutum ya hi kaskanci, wani walakanci ga mutum gara mutuwa. Don haka dai abin da nika cewa da ku shine mu ƙara yin addu'ar da mun ka saba. Kun san makiyan Allah, makiyan arewa, makiya wannan al'umma ba su san irin wannan addu'a. Wallahi akwai waɗanda inda zaka tambaye su yau da a ce Bello Turji an kashe shi da a ce an kashe Murtala Asada wai muku, wallahi za su ce a kashe Murtala Asada. To ku ɗaga hannu mu isuwa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya ilahul awwalin wal akhirin, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, mun yi tawassuli da sunayenka da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma arewa zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka ga jihar Sokoto nan cikin musiba, kai ɗaya ka iya kuranye ta. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ga Zamfara can cikin bala'i, ya Allah, ka kuranye ma Zamfara bala'i. Ya Allah, ga Katsina can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma Katsina bala'i.
Ya Allah, ga Kaduna can cikin bala'i, Allah ka kuranye ma Kaduna bala'i. Ya Allah, ga jihar Kebbi can cikin musiba, ya Allah ka kuranye musu musiba. Ya Allah, ga Neja can cikin bala'i, Allah ka kuranye ma jihar Neja. Ya Allah, kai adda izza, kai adda ƙarfi, kai adda iko, ya Allah kai ka iya turmujewa, Allah ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Bello Turji. Ya Allah, turzan daji ka turmuje su da turmujewarka. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, da ƙarfin su da izzar su, Allah ka kare ta. Ya Allah, duk wani mai taimaka musu Bello Turji, Allah, ko babba ko yaro, Allah ka san shi, Allah ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, duk wani mai mulki da ka ba su kariya, Allah ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai mulkin da ka ba su kariya, Allah ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai son a ƙyale su Bello Turji, ya Allah ka san shi, ka san inda yake, Allah ka jarabe shi da tashin hankali. Ya Allah, ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, masu nufin mu da musiba, Allah ka juyar da musiban nan gare su. Ya Allah, muna godiya gare ka. Yau akwai abin wallahi ko yau Murtala Asada ya mutu, buƙata ta biya, saboda saƙon Murtala Asada haka ya ratsawa ya shiga inda ba a son ya shiga, kuma saƙon ya zo. Yau gwamnatin Najeriya, me hukuncin zuwa cikin daji ga gwamnatin Najeriya? Shine ta'addanci. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring cewa duk wanda an riƙe da bindiga ɗan ta'addana. Don haka maganar za mu tafi mu yi kaza, a ba a zuwa ko ina yanzu, ko su tuba ko a kashe su. Haka Allah ya faɗa cewa babu wani abu da za a yi musu hukunci na uku, ko dai mutum ya tuba ya miƙa wuya, ko kuma ni ko gwamnati ta yaƙe shi. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnati na nufin yaƙin su, Allah ka taimaki gwamnati. Ya Allah, ka bata nasara. Allah, in ba ta da nufin yaƙin su, Allah ka jaye muna ita, ka kawo muna waɗanda za su yaƙe su. Akwai magana? Ya Allah, Malam Musa Ayuba Loko ana na ana yi mai kulle kulle ƙarƙashin ƙasa, Allah kai ka san wanda aka warwarewa, Allah ka warware makircin. Ya Allah, duk mai ƙulla mai makirci, Allah ka mai da makircin gare shi. Ya Allah, in malamin addini naka dambala shi. Ya Allah, in basarake naka tarbada shi. Ya Allah, in wani mai mulki naka kada mulkin. Ya Allah, wannan bawa Allah wanda suka son ganin baya gare, Allah ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, ka kare manufarsu. Ya Allah, duk wani da ka ganin yana iya makirci ko makida, ka yi shi iya ƙulla makirci, ka yi shi iya ƙulla makida, ya Allah ka mai da makidan nan zuwa gare su. Ya Allah, duk abin da sun ka shirya ka mai san musu shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.